Sana'ar su kenan, Alhaji. To shi yasa mu muna neman 'yan arewa su dogara da kansu. Zanga-zanga ba ita ce mafita ba. Dama na ce kada a yi, akwai bala'i cikinta, saboda babu ƙasar da ta zanga-zanga ta zauna lafiya. Duba Sudan da kabiredi, yau gashi ta ɗaiɗaice. Duba Congo Kinshasa, duba Central Africa, ka duba Nairobi Kenya, ka duba kuma Syria, ka duba Yemen, ka duba kwanan nan Bangladesh, ka duba kwanan nan Indonesia, ka duba inda suka yi, duk suka wa kansu asara. Yau gashi Kenya gaba ɗaya ya sauke ministocinsa 40 da wani abu, sun ce ya sauke mataimakin, sun ce shi ne suke so i sauka. To don haka shugabanni su yi adalci, shugabanni su yi wa 'yan Najeriya adalci. Muna kiran Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da sauran ministoci, ku faɗa kanku gaskiya. Wallahi tallahi 'yan Najeriya suna cikin masifa, 'yan Najeriya suna cikin babu, suna cikin talauci, suna cikin halin ƙaƙa na kayi. Na rantse da Allah, idan ba ku ɗau mataki ba, wallahi tallahi kuna ganin mulkin nan, wallahi sai kun gudu kun bar shi.
Matakan da shugaban ƙasa a jawabinsa
Duk matakan da ya ɗauka matakai ne kawai na shirme, Alhaji, ba matakai ne na watan kwaruru kwaruru gurjiya ba, ka dafa ta yanzu ka ce yanzu, ba irin wannan ba ne.
Ya ce dole Sai an janye sannan za a samu batun da sai yanzu natijar da janyewar ta samar shine daga cikin kuɗin da ake warewa, kashi 97 da ake biyan basussukan da ƙasashen waje suke bin wannan yanzu sun koma kashi 68.
Kuma irin wannan ake so. To wa sai su ci bashin?
Kaga ai an samu
Dan Allah, wa ce su ci bashin da kaso har gwamnatin Buhari?
Ba gada yayi ba.
Kuma Buhari wallahi yana bani mamaki. Shugaba irin Buhari, ka ringa magana kamar ta yaro ƙarami a matsayinka na shugaba. Magana za ka ringa yi mai kyau don ka daɗaɗa mutane. Yanzu kwanaki fa ka ya ce ina farin ciki da aka ƙara man fetur domin waɗanda za su kawo masa ziyara sa yi sauƙi. To waɗanda suka ci gwamnatin ka su za su kawo maka ziyara, amma su kwamanda, billahi lazi ba za su taɓa bin hanyar Daura ba ma in dan saboda kai ne. Wallahi in dan saboda Buhari ba zan bi hanyar Daura ba, domin bai wa arewan adalci ba. Kuma abin da yasa ni mutane suna ina zuwa, mutane suna zargin shi Bola Ahmed Tinubu kamar ya rufa wa ministocin Buhari, ya rufa musu asiri, an fara bincitar su, shiru kake ji, malam ya ci shiruwa.
Sarkin yaƙin Buhari kake fa
Duk barnar da ake zargin su da ita yanzu shiru kake ji. To ina jin shi yasa yake goyon bayan Tinubu, yake cewa wai idan 'yan Najeriya suka rasa Tinubu sai an yi kaza kaza kaza. Wallahi ko mun rasa Tinubu ko mun rasa ka, wallahi zama lafiya za mu yi. A tunda muka rasa tazonar da Tafawa Balewa muka zauna lafiya, su waye kai Buhari ka ce wani wai in an rasa ka ko Bola Tinubu 'yan Najeriya za su yi ladama? Akwai ladama da ta wuce Tafawa Balewa da Sardauna aka kashe mana su muka haƙura? Ballantana ku da ba me kuka tsinana mutane a mulkin naku da ka kai har Bola Tinubu? Wallahi ba abin da suka tsinana a arewa banda masifa ta rashin zaman lafiya, masifa ta talauci da masifa ta yunwa. Me suka yi wa mutane?
Kar a ce fa ka zama ciki mai manta kyautar jiya fa.
To ai idan ma ciki mai manta kyautar jiya ne, babu irin Buhari, saboda bautar da ne masa ai bai kamata ma a ce wa komanda yanzu ina haka ba. Ban ce a bani kuɗin mutane ba, amma dan me ba a bani kwangila a mulkin sa ba? Na samu kuɗi domin na zo nima na huta, in taimaki rayuwata, in taimaki wasu al'umma. Ai ban ce a bani ba.
Ka so shiga cikin waɗancan diddigar ƙayar kabal kenan.
Babu wani magana diddigar ƙaya, harka ce ta kwangila, a bani na yi, a bani haƙƙina. Ni ban ce irin su ba masu rubda ciki akan dukiyar talaka. A ni bana rubda ciki akan dukiyar talaka wallahi. Allah ka tsare ni daga cin haram, kuma ba zan ci ba. Duk talauci wallahi ba zan ci haram ba. To ina ganin wannan asirin da Tinubu ya rufa wa ministocinsa, shi yasa ina jin Buhari yake can an rasa Tinubu wa i mutu wa i farko da sauran. Daga kai har Tinubu, idan mun rasa ku, wallahi tallahi ba za mu damu ba, domin an mana rashin da har yanzu ina nan zukatanmu ina kartanmu, shine rashin Tafawa Balewa tare da shi da Sardauna.
Ba sanin zurfin ruwan da ƙasar take tunkara da yadda shi shugaban ƙasa Tinubu yake ƙoƙarin yadda zai tsamo ta ko ya kautar da ita daga faɗawa wannan ramin da ta tunkara ne yasa Buharin da ya san cewar ya mulki, ya san a yanayin da ƙasar take ciki ne yasa yake wannan maganar ba?
To wannan kuma kaga magana ce ta mai gajeren tunani.
Mu kuma 'yan Najeriya muna da dogon tunani, ba irin su Buhari ne masu gajeren tunani da shi da Bola Tinubu ba. Mu muna da tunani mai kyau, don haka tunaninmu bai zama irin nasu ba. Amma daga ƙarshe muna ba su shawara a matsayinsu na shugabanni su daina wannan magana, talakawa su shiga cikin bala'i su ringa ƙwara haka. Bai dace ba wallahi, bai dace ba, bai dace ba, ko a musulunci bai dace ba, ko a kirista bai dace ba. Mutane su shiga masifa ka ce kana munna da aka ƙara kuɗin mai, saboda abin da yasa duk man da zaka sha kai kyauta za a baka.
Haka aka ce?
Ko menene da zai ci kyauta za a bashi.
Haka kundin tsari yake?
Saye Saye zai yi.
A ai ba shugaban ƙasa bane.
Yanzu duk waɗanda suke Ai ko ba shugaban ƙasa bane.
Fansho kurum zai ringa kayan.
Shi kenan ya ci fansho, to kuma ministocinsu da aka da Bola Tinubu ya rufa asiri fa, kuma za su kai masa kuma zai karɓa. To kuma menene kuma abin nan?
Kwamanda.
Fatan mu 'yan Najeriya su halkanta. Mu fita ba zanga-zanga ce mu fita ba, domin ba za a yi zanga-zanga ta arziki ba. Sai an gurɓata ta, saboda yaran an koya musu sata, an koya musu saƙa a mugun zare. Tuntuni nake cewa kada a yi zanga-zangan nan. Kuma duk abin da addinin musulunci ya hana, na rantse da Allah kana musulmi idan ka yi shi ba za ka ga da kyau ba. Ma'aiki ya hana zanga-zanga. Dan me za a yi zanga-zanga? Kuma mutane suna cewa ai Najeriya ba ta kan tsarin addinin musulunci. To mu musulmin na Najeriya ai muna kan tsarin addinin musulunci. Ko sai a hana mu mu bi? Babu wannan isa dan Najeriya ba ta tsari na musulunci, babu wannan isa ya ce kuma musulmin Najeriya ba za su bi tsarin da manzon Allah ya zo da shi ba. Zancen banza ne. Manzon Allah ya ce haramun ne, mu kuma mun yarda haramun ne, ba za mu yi ba. Ba ma goyon bayan zanga-zanga, ba ma goyon bayan tashin hankali a ƙasa, kuma ba ma goyon bayan zaluncin da gwamnatoci suke wa talakawa. Dole ne a tashi a kwance rigiza domin a sake masa ɗauri.
Ba mu saƙonka, kwamanda, gaba
Saƙona na ƙarshe, ni ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da gwamnatin jihar Kano da duk ma gwamnatoci na arewacin Najeriya da gwamnatin Bola Tinubu, lalle ne ku ɗauki matakin da mutane hankalinsu zai kwanta, saboda mutane ba dabbobi ba ne. Babu wannan zai zo kuna gana mutane wannan azaba ku zo ku ce wai mu ɗauki tallan APC 2017 mu yi tallan ta. Ƙarya ne, ba mai ɗora mana wannan kayan menene ake cewa kayan gwari, ba za ta yiwu ba. Dole ne ku kyautata mutane, mutane suka zaɓe ku. Wahalar da mutane suke ciki ita ta kawo wannan zanga-zanga. Dole ne ku samu mafita, 'yan Najeriya ya zama ya sun samu wani hutu, su zama sun samu wata afuwa daga gare ku. Ku ne shugabanni, ku Allah ya ba. Kar ku ɗauka wai dan Allah ya ba ku ku ce a ku kuka fi kowa. A wallahi akwai waɗanda suka fi ku, suka huce kuma a game da wajen Allah, amma ku Allah ya ba. Don haka lalle ne ku daina jan talakawa akan ƙaya. Dole ku nutsu, dole ku ba talakawa 'yancinsu, dole kuma ku nemo musu makoma. Dole ne a kyautata mana harkar tsaro, dole ne a kyautata mana harkar rayuwa ta yau da gobe, dole a kyautata mana ilimin talakawa, dole a kyautata a wadata talakawa da magani a asibiti. Amma in haka ne, demokuraɗiyya ta zama aikin banza a wajen talaka, wannan ba ta da amfani. Don haka muna kiran shugabanni, idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Dukiyarmu tana hannunku, mun san tana hannunku, amma kun mai da dukiyar taku da ku da 'ya'yanku. Wallahi, wallahi, wallahi ku ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron fushin 'yan Najeriya lokacin da za su harzuka. Wallahi za ku kuka da kanku. Wannan shine sakona na ƙarshe.
Masu